Assalamu alaikum. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha ba gudu wuce rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 19. Gidan su mama suka nufa, Nafi ta faɗa jikin mama ta yi matashi da cinyarta. Mama ta ce, "Irin wannan jajir da kika yi, Nafi, kamar ba za a mutu ba, dole ki manta da ni." Haba dai mama, bata manta da ke ba, Dakta ya ce haka. Tare mata kake yi kenan. Su Maryam da suke shiga suka gaishe da Dr. Rashid, ya miƙe, "To mama, ni zan wuce. Dakta, ba kai yamma ba ko?" In ji mama inda Nafi take yi duba. Madam, sai jibi kenan. Ta yi saurin tashi daga cinyar mama ta ce, "Ba fa za ka tafi ba, idan kai baka san kanka ba, to ni ina son ka." Dariya ma ta bashi. Tashi ta yi ta riƙe sa, "Ba fa inda za ka tafi, a gidan nan za ka kwana, in ya so da safe ka tafi, kai ma ai gidanku ne." Ya ce, "A ya haka ko Nafi, ina da abubuwan yi gobe da safe, akwai mutanen da suke jira na." Ta ce, "Mama, ku ce kar ya tafi." Ta fada cikin shagwaba, dariya kawai ta yi musu, ta sake shi tare da shigewa ɗaki. Ya tabbatar fushi ta yi kamar ta tafi, sai kuma ya ga ba zai iya ba. Bin ta yi inda ya ga ta shiga tana kwance akan doguwar kujera, ɗaukar ta yi ya ɗora ta akan cinyar shi, haɗa fuskar shi da tata, ido cikin ido. "Nafi," ya kira sunanta da wata irin murya, ta amsa da likita na. "Haba na, miye kuma na yan fashi? Ko kina so na tafi bayan da natsuwa? Kuma kin san girman alkawari." Za ta yi magana yi saurin tura mata harshen sa. "Ba na so ki ce komai, sai Allah ya kai lafiya." Hannun shi ya ɗora akan idon ta yana ɗan juya mata, lallashi yayi ta yi har ta amince mishi. Da ya tafi har da yi mishi rakiya wajen mota, ita ta buɗe mishi mota kamar kada su rabu. Sai kiss ɗin juna suke yi. Ya ce, "Zan yi kewarki da yawa." Jikin shi ta shige, "Ni ma zan yi missing naka." Tana saka idanunta cikin nashi, ido suka zuba ma juna wani lokaci, sannan ya matso da face ɗin shi ya kusa da nata, hannun shi ya sa ya kama fuskar ta, ya kai bakin shi kan lips ɗinta yana tsotsa. Sun daɗe a haka. Haɗiyar zuciya ta yi tare da haɗiye miyan, murmushi ya ce, "Yanzu na yarda za ki yi kewata." Yana kashe mata idonsa ɗaya. Sake narke mishi ta yi, "Ba na son ka tafi." Ya ce, "Ni ma dole ce za ta sa ni na barki." Gefe ta koma kallo don bai son ta ƙarayar mishi da zuciya. Ganin haka ya sa ta kai hannun da ta shafo jijiyarsa, da sauri ya juyo ya zuba mata lumshassun idanun shi. Yana jin yadda take wasa da sandar girma, ita ko kamar jira take ta ƙara tsayi. Jin shi yayi cikin wani yanayi. Lumshe ido yayi, ta ce, "Ka yi zaman ka, ga ɗakin kunan." Numfashi ya sauke sannan ya cire hannun cikin sanyin muryarsa. Magana ma da ƙyar ya samu ta fito, ya ce, "In kika ci gaba wallahi zan yi ɓarna fa a gidan nan." Murmushi ta yi don ta san zai iya aikatawa. Jawo ta jikin shi ya rungume ta tsantsan tukun na suka yi sallama. Tana nan tsaye har ya yi wa motar ki tana ɗaga mishi hannu shi ma haka. Asma'u ta gani ta bi ta da ido ta ce, "Kai, soyayya da daɗi take." Maryam ta ce, "Ai don haka na ce ustaz ɗina ta aiko na ƙarasa karatu na a gidan shi." Kai, mutane ba su yi ba. Ta dubi Nafi, "Ba ki ga yadda mutanen layin mu suka dinga maganar Rashid ba? Ba namiji ba ne, aljana ta aure shi, gashi ke kina zaune abinki." Nafisa ta ce, "Duk da faɗin sirrin miji babu kyau, amma mijina namijin duniya ne mai wahalar samuwa. Kin ga har damu na yake yi da jaraba. Haba dai, duk shiru shirun nan shi ai ki bar shi inda ke gan shi oga ne, ki bar mutum silent." Dariya suka yi. "Ina kukan baki son miji yake, kin da mutane da koke-koke," in ji Maryam. Duka Nafi ta kai mata, "Ke kika sani, bakar munafuka." Ranar suna yarinya ta ci sunan Safiya, sunan innar Rashid. Na ji daɗi sosai, don haka har da sarƙa da ɗan kunne na azurfa da gwal na siya mata. Dr. Rashid kuwa shi yayi komai, har raguna da sa da kayan bebi a akwati huɗu, haka na Zainab kala 10, har hotel ɗin da aka yi taron suna shi ya kama. Ni ban ma sani ba sai da na ji Zainab na faɗa, har da nuna min kayan ta. Na yi murna, inna ma ta zo, tare muka koma ba ruwa washe gari suna. Da yamma bayan na huta na shiga kicin na tsara mishi abinci, na tsuke cikin riga da siket. Ƙananan kaya na saka da suka kama min jikina. Ga rabin bos ɗina a waje, gashin ta ta sake shi a baya yadda kasa in ya kamata Hausa ba za ta amsa ba. Ta shafa cikinta da ya shiga wata 3, amma ko alamar fitowa bai yi ba. Sai haske da kyau da ta ƙara. Da yake yan ra'ayi ce, cire riga da siket zuwa jeans, yar ƙaramar riga ta ɗora boyfriend jacket a kai, ta ƙara yan fente-fente, sai ta tana da rayuwarta a gida, irin shigar da ta fi so kenan. Ta fito zuwa falo inda ta sa Rashid ya dawo suna magana da inna. Tun daga tahowar ta zuba mata idanun shi, kirjinta ya zuba wa ido, tabbas hasashen shi ya zama gaske. Ta yaushe ta yi shi ɗin?
Shi bai sani ba, ya tabbatar baya zuwar mata haka kai tsaye. Na ce, likita na shine ina yi maka magana ka share ni. Ya miƙe, na ce, ina kuma za ka? Ya ce, bari na je hospital, na yi mantuwa ne. Na yi saurin shan gaban shi, wallahi babu inda za ka tun da ka shigo. Komai ka bari gobe. Na ta yi musu dariya, abin da ya ba wa Nafi mamaki duk gaba ɗaya ya sauya. Yana cikin damuwa, ko abinci ci kawai yake yi. Da suka zo kwanciya can ƙarshen gado na koma, a raina an ce lalle kuwa ba ka ramar damuwa ba ce da har ya kasa nema na a shimfiɗa. Bata je ko ina ba ma. Yaya bare har kwana 2 ba sa tare, ai sai yayi kamar ya lashe ta. Ni ma kuwa na share shi, babu amfani, na ɗauki filo na koma ƙasa. Tashi yayi ya kunna wutar ɗakin, haske ya gauraye ɗakin. Tashi na yi yana ambatar sunana. Kaya na ga yana sa, ya ce, tashi ki mini rakiya. Na ɗaga kaina na dube shi, babu fuskar inda agogo yake na kalla 11 saura. Ina son na yi magana, ganin babu fuska na haƙura. After dressing ɗora akan kayan barcin da ke jikina, gaba na je yana faɗuwa. Fuskan shi babu wasa har muka isa asibiti. Na lura su ma ma'aikatan sun yi mamakin zuwan shi a wannan lokacin. Ofis ɗin shi muka shiga, wani abu ya ɗauka ya ce mini, ba na hannunki. Babu musu na miƙa mishi. Abu ya sa min a farce na sai kuma ya fita. Bai daɗe bai dawo ɗauke da sirinjin allura, ruwan magani ya zuƙo a sirinjin. Ba na hannunki. Na yi saurin miƙe a tsaye na ce, daman bani da lafiya ne, ni ba na son allura, tsoro nake ji. Na shiga ya rufe hannu kamar wadda za a kashe. Tsoro na ya fito fili sosai a tare da ni. Sai na gane sai yake zubar min da cikin da ƙwallafawa rai zai yi. Na ce, don Allah kada ka yi min haka, na amince ka ce ba cikin ka ba ne, ina son abuna. Ina kuka ina girgiza mishi kai. Wallahi ko da baka suna ina son jinin ka. Ka bar min ciki na, zan haife shi kuma na raina abuna. Kar ka zubar min da ciki na. Gaba ɗaya na fita hayyaci na na gigice. Tsaya ya buga min, ina wasa da ke ne? Ne hanyar waje. Ina tani ya cin min, matse ta yi a jikinsa, allura har biyu ya yi min. Cikin matsanancin ɓacin rai na fita. Jina nake yi kamar a some, hanya ta haɗe min take yi bibbiyu nake gani, sulalewa na yi a ƙasa. Ganin ta fito da sauri ya biyo bayan ta a ƙasa, ya ganta warwar cikin ruɗewa ya ɗauke ta don ba ta agajin gaggawa. Da ƙyar ya samu jinin ya tsaya, amma ya sha wuya, ga wani irin tausayinta da ya ji yana sake bin jinin jikinsa. Duk yadda yi ƙoƙarin abin ya fi ƙarfin shi, don ko wani jinin ne ya kuma ɓallewa. Gashi bata samu kanta ba har sai da ya nemi taimakon daga wajen wasu likitoci, don ko shi ya shiga ruɗu. An samu jinin ya tsaya, sai dai kuma tana buƙatar jini har leda 3.
Jininsa za a ɗiba har leda 3, har sai da Dr. Kamil ya yi mishi magana da bai yi yawa ba kuwa za su ɗibi biyu a nashi, in ya so sai su nemi wani. Ya ce, Dakta, babu matsala, ko leda nawa ne kuɗi ba babu damuwa. Duk yadda yake tunani matsala ta sha gaban shi. Nadama da dana sani babu irin wanda bai yi ba, gudan jinin shi ya zubar da hannun shi, in kuma shi kaɗai ne rabon shi a duniya fa gaban shi ne ya faɗi. Su uku ne a kanta, sun samu numfashinta ya dawo, da kan shi ya yi wa Inna waya da mama. Alhaji Hassan a tsaye a kanta. Inna ce ta sanar da Momi. Nafisa a ruɗe ta taho. Nafisa ƙarfe 2 na dare ta farka, yana zaune a kusa da ita ya zuba mata hannun shi cikin nata. Jin motsin da ta yi ne ya gane ta farka. Da sauri ya miƙe yana kiran sunanta. Nafi sai ma ta rufe idonta, wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Babu irin maganar da bai yi mata ba, amma ta share shi. Ban ɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwan ɗumi. Zuwa yayi zai ɗauke ta, duk da jikinta babu ƙwari, amma sai da ta fizge ta ce, na tsane ka, ka rabu da ni. Kuka ne ya ci ƙarfinta, jin kukan nan yake yi har cikin zuciyar shi. Ya kasa ce mata komai. Ta ce, ba na son kowane irin taimako daga gare ka, kai azzalumi ne, ba na son ganin ka cikin matsanancin kuka. Komawa ta yi ta kwanta kamar mai barci har asuba, tana jin fitar shi masallaci. Ko da ya dawo ma kusa da ita ya tsaya, banda hawaye babu abin da idan ta yake zubarwa. Cikin sanyayyar murya ce, dan Allah Nafi, na roƙe ki da ki bar kukan nan haka, ki yi haƙuri Nafisa. Gefe ta jiyar da kanta. Mama ce da Alhaji Hassan suka shigo a lokacin ƙarfe 6 na safe, kamar tare suke da Inna. Rashid ya gaishe su, duba ɗaya zaka mishi ka gane yana cikin damuwa da tashin hankali da na sani da nadama mara iyaka. Inna ce ta matso kusa da ita tare da kamo hannunta ta ce, Nafisa. Nafi ta yi saurin buɗe ido, hawaye ne suka zubo mata. Inna cikin damuwa da yanayin da take ciki, ita ma hannunta ta hau ta sa tana share mata hawaye. Yi haƙuri Nafisa, Allah yana tare da ke, insha Allah zai baki wani. Inna ta ce, ai asara takin nema ce. Nafi, da sanin Allah kada ki bakin ciki, duk abin da aka fara da rashi mai amfani ne yana nan a tafe. Haka ma Alhaji Hassan ya yi mata nasiha tare da yi mata fatan Allah ya mayar mata da mafi alkhairi. Dr. Rashid ya ɗauke ta cika yi ban ɗaki da ita, wani kallo da ta yi mishi mai ɗauke da na tsane ka. Take Auna masa wanka yi mata da brush, ya fito ya ɗauki kayanta ta sai gyara ta, ya dawo da ita, ya zaunar da ita a wata kujera mai kama da gado. Tea ya haɗa mata, ta kishi amsa. Alhaji Hassan ne ya yi masa sallama. Momi da Anti Maryam ne suka shigo har lokacin Nafi ta ki amsar tea ɗin. Mama ce ta amsa a hannun Rashid. Inna ta ce, "Karɓi, kin ji Nafisatu?" Da dabara ta amsa kaɗan ta sha. Anti Maryam ta matsa kusa da ita. Ta ce, "Nafi, haka Allah ya ɗora miki, ki yi haƙuri kin ji baby na, insha Allah shekara mai zagayowa za ki ɗauki ɗanki a hannunki. Yanzu ina ne yake miki ciwo?" Na daure cikin zub da hawaye na ce, "Babu ko ina, kawai dai so nake a sallame ni." Rashid ya yi saurin ɗaga kai suka haɗa ido, ta banka mishi harara mai cike da tsana. Inna ta ce, "Rashid, baka yi magana ba." Ya ce, "Na ga bata gama warwarewa ba ne." Cikin fusata ta ce, "Ko ban gama ba, yau ɗin nan na ce maka yanzu zan bar asibitin nan." Ta miƙe cikin rashin ƙwarin jiki, yayi saurin kama ta, "Haba na ki bari na ƙara duba ki," ta faɗa cikin tsiwa. "Ba na so ko ganin ka, ka fitar mana a nan." Ya ce, "Nafi." Ta ɗaga mishi hannu ta ce, "Please don't say anything." Mama ce ta kama ta, ta ce, "Sakarta." Inna ta ce, "Haba ƙwalliya ta, bari ya duba ki mana." Za ta yi magana kuka mai tsanani ya ci ƙarfinta. Ta ma kasa cewa komai, hanyar waje ta yi. Mama ta ce, "Ina za ki Nafisa?" "Tafiya zan yi tunda ba zai sallame ni ba." Dr. Rashid ya ce, "Okay, look Nafi, bari a sallame ki." Da suka fito ma sun sha fama da ita don cewa ta ba za ta hau motar Rashid ba domin ba komawa gidan shi za ta yi ba. Mama ta ce, "To ni mu tafi nawa gida." Na ce mata, "Ake ba zan kawai za ni." Mominta ta ce, "Wai me yasa kike haka ne? Me yasa ba za ki yi tawakkali ba? Ba fa akan ki aka so mu rasa ciki ba. Allah da ya baki shi zai ƙara baki. Kin ji mama na, zan dawo wani sati na ganki." Ba ƙaramin lallashi suka yi ba kafin ta yarda ta hau motar mama. Suna zuwa gida Nafi ta shiga ban ɗaki ta daɗa gyara jikinta, kayanta ta shiga haɗawa da masu mominta suna falo. Ta fito da jaka. "Mami, ku tashi mu tafi." Mami kasa magana ta yi. Mama ta ce, "Haba Nafi, me yasa ba kya jin rarrashi ne?" Ta ce, "Mama, na gama zaman aure, kawai ku kira shi ya bani sakina, idan ya tashi kada ya mun ɗaya, uku nake so." Cikin tashin hankali inna ta ce, "Nafisa, ta ki haƙuri, kada ki bari auren ne ya mutu ba dan Rashid ba sai dan ni. Na san ke mai haƙuri ce, na yi miki alƙawarin in dai na ji me ya haɗa ku ni zan wuce da ke kafa ta kafar ki, zan mayar da ke gun iyayenki, na san ke mai jin magana ce." Na ce, "Allah inna, zama na da shi ba amfani." Dr. Rashid ne ya shigo. Momi ta ce, "Ai wannan shirme ne." Inna ta ci gaba da cewa, "Wallahi yarinyar tana da haƙuri, tunda kika ga Nafisatu ta yi wa Rashid haka da abin da ya yi mata, ai tana da haƙuri." Inna ta nuna shi ya san me ya yi mata. Mami da Anti Maryam suka yi musu sallama. Dr. Rashid shine ya kai su airport. Inna ta dafa mata magunguna tana kula da ita sosai, ganin yawan damuwar da take yi yasa inna. So mai saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.